Bismillahirrahmanirrahim. Ruɗani, babi na 21. Shiru Faruk yayi ina jinjina maganar da zai sanarwa da Umma cewar Fatima ta yi accident. To da wa zai ce mata? Shin Umma ta san da fitar Fatima ko yaya? Tabbas babu ko tantama da Anwar Fatima ta fita. Idonsa suka yi jajir, wani abu ya tsaya masa a maƙogwaro. Muryarsa na rawa ya ce, "Umma, na zo wajen Fatima sai na kira wayarta na ji wani ya ɗauka." Gaban Umma ne ya faɗi, ta dubi Rabi'a sannan ta dube sa. To me ya samu Fatima da wani zai ɗau wayarta? Ƙila Anwar ne ke karab. Umma ta yi ta ce, to ko jikin nata ne ya motsa aljanin ya hau kenan Anwar ya ɗauki wayarta. Anwar? Faruk ya jinjina, wato Fatima soyayya suke yi da Anwar kenan. Da dawowarta har Umma ta san da labarin Anwar. Kenan Anwar na zuwa wajenta, shi yasa idan ya kira ta a waya wani lokaci ba ta ɗaukar wayarsa. Nan da nan Faruk yanayinsa ya sauya, ransa ya ɓaci. Shi Fatima za ta yi wa haka? Kenan za ta ƙara cin amanarsa a karo na biyu kenan? Umma ta katse masa tunani, ya faɗa maka abin da ya samu Fatima? Kallon Umma yayi, babu amfanin ɓoye mata hatsari suka yi suna asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ta ce cikin tashin hankali ta fashe da kuka. Allah ya sa dai ba kashe su ba. Shikenan wannan mugun baƙin aljanin ya kashe su. Kenan ai dama ba zai bari a kai ta inda za ta samu lafiya ba, ta samu waraka. Maganganun Umma ne ya ƙara wa Faruk haske akan komai. Wato Anwar ta bi don ya nema mata magani, shi yana can yana wahala. Umma, ku shirya ku fito sai mu tafi asibitin ku. Miƙewa Umma ta yi tana hawaye. Ta ce, Rabi'a, ki zauna mu je mu ɗauko mu je mu ɗauko mu dawo, ɗauko min hijabi na. Umma, dan Allah ki je da ni in ga yaya Fati. Ba zan iya haƙurin rashin ganin ta ba. Faruk gaba ɗaya ko ganin gabansa baya yi, haka ya miƙe ya nufi ƙofa ba tare da ya ce komai ba. Dukansu kowanne na kwance a gado, baki ɗaya aka ajiye su mai ɗauke da gadaje na mutum biyu na marasa lafiya. An naɗe kan Faruk da bandage, haka ita ma an mata dressing ciwon ta. Shiru doctor na zaune gefe da matarsa. Fatima ta fara motsawa a hankali ta buɗe idonta tana kallon silin. Take abin da ya faru ya dawo mata. Zumbur ta miƙe, Anwar. Wayyo Allah Anwar, me ya same ka, kana ina? Shikenan ya kashe min Anwar. Ni ce Sila, ko me ya same ka Anwar? Ta sa hannu ta shiga ta tsige ruwan da ke jikinta ta juya idonta ya sauka a kansa. Idonsa a rufe yana sauke numfashi. Durowa ta yi da sauri matar doctor ta riƙe ta. Koma ki kwanta, kar ki ji wa kanki ciwo, babu abin da ya sami mijin naki. Gabanta ya faɗi jin kalmar miji. Akwai wanda ya kirayi my blood doctor ya yi masa bayanin kun yi hatsari da mijinki. Yana gani ya san yayanki ne. Gabanta ya ƙara faɗuwa, shikenan Faruk ya san ta yi accident da Anwar domin shi ta yi wa saving da my blood. Ta dafe ƙirji, hantar cikinta ta kaɗa. Wani kallo zai yi mata yanzu bayan ba ta sanar da shi ba? Shikenan ta janyo wa kanta. Ta dubi Anwar, tausayinsa ya ƙara ratsa ta. Wasu zafafan hawaye ne suka soma sauka a idonta. Wayyo Allah, soyayyarta ta ja masa kusan halaka. Domin dutsen da ya yo kansu tabbas ba dutse ba ne, Yohana ne da yanzu sun mutu. Ƙarasawa ta yi a hankali gaban gadonsa ta zauna gefe, gabanta na tsananin faɗuwa. Ta riƙo hannunsa ta sa daidai fuskarta, hawaye na ɗiga. Anya ta yi wa Anwar adalci? Rashin nuna masa soyayya da kulawa. Anya haƙƙinsa ba zai kama ta ba? Hawaye ya wanke mata fuska, tabbas Anwar ya cancanci soyayya, amma ya za ta yi da soyayyar Faruk? Ta ya za ta haɗa son mutum biyu a zuciyarta? Take wata zuciya sosai suka ba doctor da matarsa tausayi, sosai suka ba sha'awa, tabbas tana son mijinta. Kusan a tare motocinsu suka yi fakin cikin asibiti. Momin Anwar da tawagarta Afra, Afi da Miniyoski sai ita ta huɗu. Faruk da Momi Rabi'a su ma suka fito. Wani shock Momi ta yi ganin Faruk tare da waɗannan mutanen. Kallo ɗaya ta yi wa Umma ta ga tsantsan kamarsu da Fatima, ta bi kayan jikinta da wani irin kallo duk da bata da muguwar kama. A tare suke dube-dube har suka iso wani ɗaki wanda jikin Faruk ya bashi suna ciki, shine ya kutsa ya tura ƙofar. Turus Faruk yana ƙarewa Fatima kallo, wadda hannunta da na Anwar suke haɗe suka kutsa kai suka yi ciki. Duka kowa na ƙoƙarin ganin lafiyar ɗansa. Umma da Momi. Fatima ta tashi ta rungume Umma ta fashe da kuka. Umma, kin gani ko? Kin ga halin da muka shiga sakamakon. Shh, Umma ta dakatar da ita. Ganin mutane cike da ɗakin ga baƙin fuska. Ki kwantar da hankalinki, ai mun yi arziki ma tun da muka same ku da rai.
Miniyaski da ke watsa musu wani kallo, ji take yi tamkar ta shaƙe Fatima. Lallai Fatima ta samu shiga tunda har ta riƙo hannun Anwar kamar wani mijinta. Ran Miniyaski ya ƙara ɓaci, ta dubi Momi cike da kisa ta fashe da kuka. Momi, har yaushe za ki fahimci cewar Yaya Anwar ya sa kansa a halaka mu'amala da wannan annobar? Ko kin san cewa a kanta zai iya halaka? Dubi ɗanki yadda ya zama, Allah kaɗai ya san inda zai kai ta suka sami hatsari. Jikin Momi ya yi sanyi, tausayin Anwar ya kama ta. Tabbas zuciyarta ta fara hasashen abin da Amina ke faɗin gaskiya ne. Anya za ta jure ganin ɗanta cikin wannan yanayin? Me yasa zai so Fatima har ya jefa kansa cikin halaka? Rungume hannunsa ya a ƙirji yana kallon Fatima yadda duk ta zama, yana mamakin yadda take son sa lokaci ɗaya yana hango Anwar a ƙwayar idonta. Dole ne a yi ta ta ƙare da zarar ta samu lafiya. Idan har shi take so, dole ne ta rabu da Anwar ta aure sa ko ta koma gidansu da zama da zarar Momi ta yanke shawara. Ya jikin naki? Shi ne abin da ya iya ce mata, wanda ta kafe sa da ido cike da soyayyarsa, tana hango tambayoyi da tsantsar kishi a ƙwayar idonsa. Da sauƙi. Faruk, wallahi za ta yi magana ya ɗaga mata hannu alamar baya son jin komai daga gare ta. Ya dubi Umma, bari in samu likita in ji abin da aka kashe musu na biya. Bai jira cewar ta ba ya fice ransa a ɓace. Duk yadda ya so likita ya karɓi kuɗi ya ƙi. Haka ya yi masa godiya ya fito ya nufi motarsa ya shiga cike da saƙe-saƙe a zuciyarsa. Wani food palace ya shiga ya yi odar abinci don ba su zo mata da komai ba. Ya yi siye-siye lemo da drinks sannan ya kamo hanyar asibiti. Duk wannan abin da yake yi wayarsa ke faman haske alamar kira. Kasantuwar a silent take bai sani ba. Haka ya iso asibiti ya shigo da abinci niki-niki ya ijiye. Momi kuwa gaba ɗaya mamakin Faruk take yi. Kenan shi ma son Fatima yake yi? Wannan yarinya ta zama ƙajaga. Ajiyar zuciya ta sauke. Anwar ne ya motsa salati ya kama sannan ya buɗe idonsa a hankali yana bin 'yan ɗakin da kallo. Miniyaski ce ta koma gefensa ta zauna tana ƙoƙarin riƙo sa, ya girgiza mata kai. Momi, kun zo? Ina Fatima? Tambayar da yake nan yana bin kowa da kallo. Momi, ban ga Fatima ba, Allah ya sa bata mutu ba. Bana so in rasa Fatima Momi, zan yi duk yadda zan yi Fatima ta kuɓuta daga hannun wannan baƙin aljanin. Tausayinsa ya kama Umma, ta dubi Fatima ta yi mata alama ta je wajen Anwar. Haka ta sauko a hankali, duk jikinta ciwo yake yi. Ta nufi wajensa, tsare ta da ido sai kawai ta fashe da kuka. Ganin haka ya sa Faruk ficewa don tafiya ya je ya dawo. Kifa kai Faruk ya yi a cikin mota, zuciyarsa na yi masa ƙuna akan abin da Fatima ke ƙoƙarin yi masa. Ya dace ya san mafita tun da wuri kafin abin da ya faru a baya ya sake faruwa. Wayarsa ya sa hannu ya ɗauka yana dubawa. Miss call ya gani da yawa. Mai Martaba da Mama Fulani. Sai mominsa guda biyu, gabansa ne ya faɗi. Tabbas wani mummunan lamari ya faru. Allah ya sa dai lafiya. Ji ya yi ba shi da ƙarfin driving amma haka nan zai yi. Allah ya sa ba wani abun ba ne yake shirin faruwa. Kansa ya ɗau zafi. Fatima kuwa waige-waige ta shiga yi, bata gansa ba, kenan ya tafi. Shi kenan Faruk na mata kallon maciya amana. Kenan bai koyi sallama da kowa ba. Bai koyi sallama da kowa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Anwar cikin mawuyacin hali, yana jin jiki sosai. Dadinsa ne ya shigo, shi ma ya gaisa da su Umma cikin girmamawa sannan ya duba jikin Anwar. Dadi, dan Allah ka sa a ɗaura min aure da Fatima kafin ta halaka, domin auren yana cikin mafita. My boy, ka kwantar da hankalinka, zan samu Mai Martaba akan maganar. Za mu ga yadda za a yi, ba za ta halaka ba. Ya ƙarasa gaban Fatima, ta sunkuyar da kai cike da kunya ta gaishe sa. Ya amsa sannan ya tarkata su Afra, Miniyaski da Momi suka tafi. Afi aka bari kafin yamma Momi ta dawo ita ta koma. Yohana ne ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, tana ganin sa a siffar Sadam. Ta zabura ta manne da bango. Ta rintse idonta ta ƙwalla ƙara ta mimmiƙe babu alamar numfashi. Ihu sosai Fatima ke yi ganin Yohana ya shiga mota a siffar Sadam ya biyo su. Kenan ya halaka su. Hawaye take tana kallon sa yana tahowa gare ta. Cikin kuka take faɗin, "Dan Allah kar ka halaka mu, gaba ɗaya ni ce na yi maka laifi. Na wulaƙanta ka na aure ka ba tare da na san cewa kai ɗin aljani ba ne. Duk hukuncin da ka ɗauka a kaina ya dace da ni." Anwar da ke gefe kwance kansa naɗe da bandeji, kallon ta yake yi cikin damuwa da tashin hankali. Sam Fatima tamkar ta zo ce. Ya so ya ce sun kai ga komawa wajen Baba Wuro a raba ta da wannan aljanin da ke bibiyar ta. Tabbas shi ne ya shigo. Da a ce mutum na ganin aljani ido da ido, tabbas da yau zai halaka Yohana. Ƙarasawa gaban gadon sa yayi Yohana cikin siffar Sadam. Nan da nan idonsa ya kaɗa ya sauya kala zuwa jajir ɗin nan. Nan da nan ya soma hawayen jini irin wanda take ganin sa da shi.
A siffar tsoho. A tunaninki zan bari a raba ni da ke bayan akwai aurena a kanki? Fatima, ban sake ki ba, yanzu na fara zama da ke, kuma sai na yi nasarar ɗauke ki mun koma duniyar mu a karo na biyu. Ya fashe da dariya, ta ƙara razana. Cikin karaji Umma ta riƙo ta. Rabi'a sai kuka take yi. Umma, ya Fatima zai kashe ta, mu ba ma ganin sa. Cikin jin jiki Anwar ya ja jikinsa ya sauko daga gadon. Yana saukowa ya facing Yohana. Ta ga wani haske ya haska fuskar Yohana ya fara ƙara mai razanarwa. Ya ɓace ta jikin bango, ta yi saurin juyawa ta ga inda hasken ke fitowa daga goshin Anwar. Mamaki ne ya lulluɓe ta haɗe da tsananin tsoro. Jikinta sai kakkarwa take yi, bakinta na rawa take faɗin, Anwar, haƙiƙa kai masoyin gaskiya ne. Gashi kana neman kuɓutar da ni daga bala'in da ni ce na janyo wa kaina. Gashi ya ce ba zai rabu da ni ba sai ya ɗauke ni ya kai ni duniyarsu a karo na biyu. Dan Allah ku yi nisa da ni da kai da Faruk. Kada ku halaka. Ta fashe da kuka, murmushi Anwar ya shiga tofa mata addu'a. Umma tana tofa mata tana rungume a jikin Umma. Anwar ya dubi Umma, Umma, za mu nemi sallama. Alhamdulillah tunda ita ta ji sauƙi, ni ma haka. Insha Allah duk yadda zan yi Allah zai bani sa'a mu koma ƙauyen nan. A raba ta da wannan aljanin. Cikin alhini Umma ta gyaɗa kai, tausayin yaron ya bata. Bauta a soyayya yake, amma ta san zuciyar ‘yar tata tana tare da Faruk. Duk da Faruk shine ya cancanci auren Fatima, amma an yi masa auren dole. Gashi ya dage sai ya mallake ta. Kana ganin wani abu ba zai faru ba idan kuka ƙara kama hanya? Umma, babu abin da zai faru. Sakaci na yi da ban saka karatun Ƙur'ani a cikin motar ba, amma da izinin Allah za ta samu waraka. Wannan karan ina ji a jikina za mu yi nasara. Ta girgiza kai, shikenan, Allah ya maka albarka ya taimake mu. Fatima kuwa ta samu bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Anwar ya fice ya nufi ofishin doctor. Cikin sa'a Momi ta shiga sashen Mai Martaba da maganar Faruk, tana addu'a a zuciyarta Allah ya sa Mai Martaba ya yarda da auren nan ko Faruk zai samu kwanciyar hankali. Sannan wannan auren jihadi ne ko don yarinyar nan ta samu lafiya. Mama Fulani da ta shiryo abin da za ta faɗa wa Mai Martaba. Sam bata ji daɗin ganin Momi a tare da shi ba a wannan lokacin. Momi ta koro masa bayanin komai dangane da Fatima, tana addu'a cikin zuciyarta na samun nasara. Shiru Mai Martaba yana sauraron ta ta gama koro masa bayani, ta ɗora da, ina neman agajin sarki akan ya sanya hannunsa a maganar yarinyar nan saboda tana cikin jama'arka. Ko ɗanka bai buƙaci aurenta ba, kai mai yin jihadi ne ka aura masa ita saboda kai ɗin adali ne wanda baya ƙyamatar talakawansa. Sosai jikin Mai Martaba yayi sanyi, wani irin harara Mama Fulani take wurga wa Momi ta gefe tana cije leɓe. Sam bata so hakan ba. Ya aka yi ta riga ta zuwa ga Mai Martaba ta shirya waɗannan kalamai na makirci? Amma za ta yi maganin su, za ta rusa plan ɗinsu gaba ɗaya. Gyaran murya Mai Martaba ya yi, ƙirjin Momi sai bugawa yake yi. Haƙiƙa baki taɓa zuwa min da wata buƙata akan ɗanki Faruk ba, saboda kina yi masa alkunya da ɗan fari. Hakan yasa ina jin tsananin kunyar ki. Ba zan iya Musa buƙatunki ba. Don haka ki sanarwa Faruk ina son ganin sa. A shirya, nan da kwana 3 za mu je neman auren yarinyar. Murmushi Momi ta yi cikin tsananin farin ciki. Allah ya karɓi addu'arta. Allah ya ƙara wa sarki tsawancin kwana da lafiya. Allah ya taimake ka mai ɗimbin daraja. Za a yi yadda ka ce, Allah ya ƙara girma. Amin, Mai Martaba ya ce yana murmushi. Yana jin daɗin addu'o'inta a gare shi. Mace ce mai alkunya da biyayya. Ya juya ga Fulani wadda tamkar ƙasa ta tsage ta shiga take ji don baƙin ciki. In har aka auro yarinyar nan, ba za ta samu damar nasarar tarwatsa wannan gidan ba. Ba za ta samu damar kashe Umar Faruk ba. Plan ɗinsu da Rumaisa ya rushe, amma in sun san wata ba su san wata ba. Fulani, sai ki shirya don ragamar bikin ɗan naki a hannunki take. Murmushi ta yi, to alhamdulillah, za a yi komai yadda ya dace. Ranka ya daɗe, ta ce cikin yaƙi. Jakadiya ce ta nemi izinin shigowa, Mai Martaba ya bata izini. Take ta zube a ƙasa a gaban sarki, bakinta ya ƙi rufuwa. Ranka ya daɗe, Allah ya taimake ka, na zo da babban albishir. Mai Martaba ya jinjina kai yana sauraron ta, faɗa abin da ke tafe da ke. Na zo da albishir, matar Yarima mai jiran gado, wato Gimbiya Rumaisa. Allah ya sauke ta lafiya, ta samu ƙatuwar ta ƴa mace. Da sauri Momi ta kalli jakadiya tana fara'a. Lallai kin cancanci babbar kyauta daga Mai Martaba. Kafin ya yi miki tasa kyautar, ni na yi miki kyautar kujerar hajji ta bana. Godiya nake, Allah ya taimake ki. Allah ya ƙara girma da ɗimbin daraja. Fulani ko wani irin ƙu ta ji cikinta na ƙara. What? Mace Rumaisa ta haifa, ta yaya burinsu zai cika ta haifi mace wadda namiji ya dace ta haifa? Nan jakadiya ta fito, nan da nan gidan sarauta labarin haihuwar Rumaisa ya karaɗe.